Ah, Abida. Ya na ganki a tsaye ana ai kawar naki tana ciki.
Dama ba gurin ta na zo ba, gurin ka na zo.
Ni kuma Abida. Allah sa dai lafiya.
Wala lafiya ƙalau, kawai dai akwai maganar da nake so mu yi ne da kai.
Okay, ba matsala. Ina jinki.
Dama ina so in faɗa maka cewa ina son ka. Duk da na fara ganin ka, zuciyata ta kamu da son ka. Shi yasa na ce zan zo in sanar da kai.
Soyayya? Abida, da ni kuma? Amma kin san akwai abin da kike yi da ba su da kyau ko?
Ai ban tashi zuwa gurin ka ba sai da na tabbatar da cewa duk waɗannan abubuwan da nake na daina.
To, masha Allah, falillahi alhamdu, masha Allah. Ko Allah subhanahu wataala idan aka masa laifi aka koma aka tuba, in dai tuban nan taubatan nasuha ne, mutum ya tuba tsakanin shi da Allah. Ma Allahi fillahi ma Allah, ka tuba zuwa ga Allah ne, to insha Allah Allah zai karɓi tubanka. Muddin ba za ka koma ga wannan aikin na alfasha da kake aikatawa ba. Allah mai gafartawa bayin sani. To balantana ko mu a harshen mu na Hausa, in dai mutum ya tuba, tuba mai kyau akan wasu abubuwa da yake, yana da kyau ka kusance shi, ka mu'amalance shi, sai ka ci gaba da nuna mishi wasu abubuwa da suka dace. Insha Allah babu matsala, na amince da ƙudurinki.
Lumfashin zuciyata na daɗa hauhawa, kamar nisan gudu in aka yi aka mu da shakuwa. Sakon zuciya na ce mahaɗinta kama da bagaruwa. Da zarar zuciya ta buga su a kan shi ƙololuwa. Sakon zuciya.
Wala ƙawata abin ma abin dariya. Kin ji ɗan bura uba irin shi ya ga kaya ko?
Kin ga yadda yake kallo na ne? Wai shi ya samu soyayya.
Zai ci bura uban shi. Ba dai ya shigo tarko na ba?
Amma ƙawata gaskiya kin gama da ni.
A rasa wanda za a haɗa da shi sai wannan ba ƙauyen? Haba ƙawata, ki haƙuri mana. Ke kin sani mission ne nan da 'yan kwanaki kaɗan an gama da shi.
Ai ko zan miki duk abin da kike so ƙawata.
Godiya nake yi, so nake yi in nuna wa duniya wannan mutumin da suke kallo a Ustaz ƙwallon ɗan iska ne. Ke ni fa in ban ga bayan wannan mutumin ba hankali na ba zai taɓa kwanciya ba.
Kina ganin zai yiwu kuwa? Kin san fa ba ɗan iska bane.
Haba, kina manta waye ni ce ba zai.
Zai masifa, zai bala'i. Zinedine Zidane.
Ai mana ƙawata, ni fa kike da ke gani na nan ban da burin da ya wuce in ga ina sarrafa maza. Ina jujjuya su yanda nake ra'ayi.
Ke ina goyon bayan ki.
Gangara. Ƙawata. Wallahi sai a hankali. Matsala na ta ba caji, ba ma kayan caji. Wallahi abin na damuna.
Ai duk ke kika jaza mana wallahi. Da yanzu muna tare da kwalabe ai da mun samu kayan caji.
Yawwa. Wai wannan kwalaban wannan gajan wai shine zai ce yana so na, ki ji fadan Allah.
Ke kwalaban ne gaja? Kin san waye shi kuwa? Muna neman mu shirya da shi ke har kina ce mai gara?
Wannan dan bata san waye kwalabe ba.
Gaskiya kuwa.
Ƴan mata da yawa suna bin shi suna san shi. Amma ke dan ma kin samu ma ya ce yana son ki ma ki ce mai wani.
Ga neman hanya.
Ku da wallahi Allah ya shirye ku. Wa'annan samari masu lalata muku rayuwa ya kamata ku fita harkokinsu wallahi.
To wai ke da Allah dakata. Idan ba Allah ya shirye mu ba wurin ki za mu nemi shirya? Ke shi yasa fa ni ba na son zama da ke saboda baki san me duniya ke ciki ba.
Yana gaya mata.
Dan Allah ma tashi ki wuce.
Zo kin kawai kin zo kina
Amin inda gaske kike. Mutane wurin uban nan ji da Allah ba caji akan mu kuma tana so dan wanda ya rage kwana bin ma ta so ta sauke mana shi. Ta ɓata min rai fa.
Wallahi.
Ki sha ragowar maganin ki.
San haka hawan jini yake.
Ranar Zainab. Ko za ta ji nasiha na ƙarshe.
Ki daina irin magana kamar mai ban kwana. Ba ki mutu ba.
Sannan Umma. Da ya ƙara sauƙi.
Ranar Zainab. Zainab.
Ki daina irin wannan magana. In kina yi sai in ga duk gabaki ɗaya za ki karya min da ƙwarin gwiwa. Yarinyar nan ma a haka muna tare da ke, muna ta ƙoƙarin ba ta tarbiyya, ya muka ƙare, balantana a ce kin tafi kin bar min ita. Kana ji, Gardin, je ka kira yarinyar nan.
Ka gane Ahmad? Wallahi akwai wani ɗan ƙauye ne da ya zo gidan Sidi, wallahi ya takura mata, ya hana ta gaban hantsi wallahi.
To, Zi, ke da kanki? Wayan Zi, har akwai namijin da zai iya shiga hancin ki dama?
Kai dai bari ka. Wallahi abin na damuna. Shi yasa ma na neme ka saboda na san kai hukuma ne.
So, Zi, kamar yadda kika sani, ni dama naki ne. So baki da wani problem. Duk wani abin da kike buƙata, in dai daga fanni nan ne. Ko ki bar shi aka ko ki samu insha Allah.
Shikenan, na gode.
Okay, very good. To yanzu ya za kenan? Me kike so a kullum?
Ha, ka gane abin da nake so? Mashin ɗinka nake so. Ka ba mu.
Kina nufin mashin ɗina?
Eh. Idan ka ba mu shi da ita za mu yi amfani. Idan ka kawo min, za ka je kai report cewa an sace mashin ɗin.
Wow.
Zan ba shi mukullin mashin ɗin. Faɗa mishi inda zai kai ni. Kai kuma sai in sanar da kai, sai ka zo da mutanen ka.
That's a remarkable idea. Kai? Ko ku da kuka haɗa wannan abu?
Kana ma wasa da mu.
Ba ka wani problem.
Kun ma gan shi can. Kun gane? Ku ɓoye ku dawo kala. Shine wannan. Ku ɓoye ta nan saboda ku gan shi da kyau. Ƙawata ki ɓoye, kin san abin da muka haɗa dai kar ya ganki. Kai malam, me ya kawo ka ƙofar gidan nan?
Zainab, mama tana can, tana kwance ba ta da lafiya, tana buƙatar ganin ki, ya kamata ki je ki ganta.
In fito in baro mama? Za ka zo kawai ka nemi ka tada min hankali ka ce wai mama ba lafiya?
Kai?
Kai?
Ya za ka mare ta? Me yasa za ka mare ta? To bari ki ji, idan ba ki san darajar iyaye ba, to ni na sani. Mahaifiyarki tana buƙatar ganin ki, tana kwance rai hannun Allah, ba ta da lafiya. An ce ki je ku gana, sai ki zo ki tsaya kina kula an su kina yin abubuwa abin da ba su dace ba. Kin san menene iyaye kuwa? Eh, idan ba ki san darajar mahaifiya ba, za ki gane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya ce baru aba akun tabarrukun abuna akun, kwai wa iyayenku biyayya sannan iyayenku su yi muku biyayya. Duniya ce ta isa kowa riga da wando. Balarabe sai da ya zo, wani balarabe da ya zo tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi man abarra? Ya ci mishi ummuka. Man abarra? Ya ci mishi ummuka. Sai da ya kasance haka so biyar sannan ya ci mishi abaka. Darajar mahaifiya kenan. Amma kin zo kin zauna kina ta yin wasu abubuwa da ba su dace ba. Wabil walidaini ihsana.
To sai mene kuma ba zan dawo gidan ba sai lokacin da na yi ra'ayi.
To shikenan, ki tsaya. Duniya ce ta isa kowa riga da wando. Kowa ya iya allansa ya wanke. Kowa ya wanke ƙwarya ya wanke ne don gobe. Za ki haifa za ki gani, duniya ta isa kowa riga da wando. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ta ki zuwa ko?
A'a, ba ta ƙi zuwa ba ne. Tana mun taho ne sai ta
Tana nan hanyar zuwa. Kin ji ko? Ki samu ki yi bacci. Ki samu bacci insha Allah kuma zai sauka tunda mun an sha magani.
Zainab. Zan ganki Zainab. Zo ki Zainab. Ki zan ganki. Zainab ki zo in. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana ji? Je ka kira min Lemo.
Saƙon zuciya, saƙon zuciya, so ne sanadiyar saƙon zuciyata mai kyawun ɗabi'a.
Zainab, kin ga mahaifiya ta wuce wasa.
Na da siffar kamala.
Mu je mu ganta.
Saƙon zuciya ne, saƙon zuciya
Gaskiya Zainab, ya kamata ki je ki duba.
Yanzu fa daga gida nake. Shi fa ko?
saƙon zuciya, saƙon zuciya, saƙon zuciya.
Kai. Haka fa take tun jiya cikin take mata ciwo. Kuma shi bai santa bane, in tana ciwo haka suke zana ɗan sambatunta.
Wataran aji daɗi, saƙon wataran aji haushi.
Shi ne kawai zai zo har ya mare ni. Wallahi zan koma gida, wallahi sai mun yi bala'i da ni da shi.
Saƙon zuciya, saƙon zuciya, saƙon zuciya.
Salamu alaikum. Na wuni, Abba.
Ina wuni?
Baba, Umma barci take yi?
Abin da kike so, muna ta miki faɗa. Ki zama mutum, ki zama mutum ya ƙwarai. Kin fi ƙarfin ki bi maganar iyayenki. Yanzu liman zai zo. Za a kai ta gidanta.
Abba, ban fahimci me kake nufi ba. Umma! Wallahi da gaske nake yi Fatima. Umma! Na shiga uku na. Umma!
Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ki haƙuri. Ki haƙuri.
Umma na ta mata ta
Ki haƙuri. Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Umma! Umma!